أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, sannunmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a wannan shiri na Musan Addini, shirin da yake takaitar da bayanai akan lamarin addini da rayuwa. A darasinmu na wannan mako, wato za mu jawo hankali ne ga 'yan uwa musulmi kan al'amuran da suke faruwa a wannan duniya tamu, musamman kuma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wato abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da rashin tsaro da wasu al'amura na sace mutane da garkuwa da wato da neman kuɗin fansa. Wato wannan al'amari gaba ɗaya wadda jama'a waɗansu suke ganin ma ya ma gagari kamar ita gwamnati. Wato ni a irin nazari na da kuma shawarar da za mu ba 'yan uwa musulmi shine, gaskiyar magana babu wata mafita face komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin komawa ga Allah shine babban mafita. Domin shi musulmi duk abin da ya fi ƙarfinsa, wato ko kuma aka taɓa shi, aka zalunce shi, idan ya ce Allah, to Allah zai kawo masa ɗauki, zai kawo masa gudunmawa. Don haka yana da kyau lallai musulmai mu koma ga Allah, mu faɗi Allah nan, mu riƙe Allah nan. Kowane musulmi ya san tsakaninsa da Allah, ya san irin laifin da yake tsakaninsa da Allah, to ya tuba. Allah tawwabun ne kuma ghafurur rahimun ne, Allah zai yafe. Kuma na tabbata matuƙar ba shirka mutum musulmi yayi ba, ko kuma ya rashin ladabi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai yafe masa. Idan muka koma ga Allah, Allah zai yafe mana kurakurai mu, zai kawo mana ɗauki. Wannan fitintunu wallahi za su tsaya, kuma za a samu ci gaban ƙasa. Ya kamata ita kanta ƙasa, wato gwamnatin ƙasa, ta tara malamai, a yi ta addu'o'i, wato a yi ta roƙon Allah gafara, wato Allah ya yafe, ya kawo sauƙi a wannan lamari da yake addaban ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, inda ake kashe-kashen bayin Allah. Domin idan aka taɓa musulmi ya ce Allah, to Allah zai kawo ɗauki, kamar yadda ko da annabawan Allah su ma da aka musu zalunci, aka taɓa su, Allah suka ce, sai kuma Allah ya kawo ɗauki. Misali, idan muka ɗauki Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Ƙarunu ya hayi wata karuwan Bani Isra'ila don ta yi masa sharri akan cewa idan yana kira zuwa ga Allah, ta dai tambaye shi, Ƙarunu menene, Musa menene hukuncin mace da ta yi ciki ta haihu? Idan Musa ya faɗi laifin, to sai ki ce ai ga ciki a jikinki, shi ya miki. Wannan karuwa ko ta aikata haka. Annabi Musa yana kira zuwa ga Allah, ta je ta samu Annabi Musa a cikin al'umma, ta ce, Annabi Musa, ya Musa, shin menene hukuncin wanda ya yi ciki, ya yi wa mace ciki har ta haihu? Annabi Musa ya faɗi laifin, ya faɗi hukuncin cewa kisa ne, za a jefe shi. Ta tambaye shi, Musa, ko kai ne? Ya ce ko ni ne. To sai matan nan ta ce lallai ga ciki a jikina, don haka kai mun. Take Annabi Musa saboda razana da ɓacin rai sai da gashin jikinsa ya huhu da rigansa, suka fito suka huhu da rigansa saboda ɓacin rai. Annabi Musa a lokacin kawai Allah ya tuna, ya ce Allah, Allah, kaga abin da Ƙaruna ya mun, Allah ka saka mun. Ya kai kukansa zuwa ga Allah. Take sai Allah subhanahu wata'ala ya ce na baka ƙasa ta yi maka hukunci. Ƙasa ta kama kafan Ƙarunu wajen wato idon sawu. Ƙarunu na Musa, Musa ka yi haƙuri, Musa ka tuna zumunta, Musa ka yi haƙuri. Annabi Musa ransa ya ɓaci, ya ce ƙasa na ce ki haɗiye shi. Ƙasa ta zo gwiwa, ta zo wajen ɗaure wando, har ta haɗiye Ƙarunu. Bayan hankula sun kwanta, sai Allah ya tambayi Annabi Musa, ya ce Musa, ya ce ya Allah, ka san abin da, ka san sau nawa Ƙarunu ya kira ka? Ya ce ban sani ba ya Allah. Sai ce Ƙarunu ya kira ka sau 70. Sai Annabi Musa ya shiru. Allah ya sake tambayar Musa, ya ce Musa, ya ce ya Allah, ka san me yasa baka amsa masa ba? Annabi Musa ya shiru. Sai Allah ya ce saboda ba kai ka halicce shi ba. Allah ya sake tambayar Musa, ya ce Musa, ka san cewa da Ƙarunu ne ya kira ko sau ɗaya da na yafe masa? To kaga ashe kenan in ka lura da duk abun da mutum, wato abun da ya samu mutum na tashin hankali, in ya kira Allah, take Allah zai kawo masa ɗauki. Don haka komawa ga Allah shine mafita. Idan muka duba wannan kissa da muka bayar a yanzu, yanzu zai nuna mana cewa lallai a lokacin da Annabi Musa idonsa ya rufe ya ce ƙasa ta haɗe Ƙarunu nan, inda Ƙarunu ya ce ya Allah na tuba ka yafe min, wallahi Allah zai yafe masa. To amma ya dinga kiran Musa, ya dinga kiran Musa. Don haka lallai lallai ya kamata musulmi wallahi komawa ga Allah shine babban mafita. Duk abin da za a yi, maganan cewa an gayyaci shugaban ƙasa, majalisan ƙasa, ko a canza shugabannin tsaro, ko a yi wani zanga-zanga, wallahi tallahi a koma ga Allah da addu'o'i, wallahi Allah zai kawo ɗauki. Wato abu na ƙarshe wanda za mu yi magana shine jawo hankali, shine idan muka kalli ko da Annabi Yunus alaihi salam, wadda annabawan Allah shi bature ne, ba balarabe ba, shi bature ne, shi yasa ake kiransa innocent, ma'ana bari, mutumin da baya laifi.
Amma shi ma da ya bar al'ummarsa ba tare da umarni ba, da ya zo ya shiga jirgi aka samu matsala, aka jefa shi a cikin jirgi, kifi ya haɗe shi. Da ya shiga cikin kifin ya ga babu kowa, Allah ya tuna, ya ce ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kaga kenan shi ma annabin Allah, annabi Yunusa, ya kira Allah, Allah ya kawo masa ɗauki. Da ya kira Allah nan take kifin ya je ya amansa a bakin gaba, to ba zai iya ɗaukan saboda ya kira Allah, Allah ya kawo ɗauki. Don haka jama'a mu koma zuwa ga Allah, mu yi ta tuba, mu yi ta istighfari, wallahi Allah zai kawo mana ɗauki matuƙar mun koma ga Allah. Duk abin da bawa yake yi in yana tuba wa Allah, Allah zai yafe masa, matuƙar ba shirka ba ko kuma su'ul adabi, mummunan ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kawai Allah ba zai yafe ba. Amma matuƙar kana sabon Allah kana tuba, to Allah zai yafe. Mu koma ga Allah, a yi ta addu'o'i. Addu'o'in nan da ake yi ba sai an taru a gida kana addu'a, a masallatai ana yi kullum akan salawati, ayi sallah, a roki Allah ya kawo sauƙi, ya kawo ɗauki, Allah zai kawo. A koma ga Allah shine mafita. Wannan shine shawarorin mu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da yankin mu Arewa. Allah ya dawo ƙasar mu Najeriya tattalin arzikinta. Allah Ubangiji ya dawo mana jin daɗin mu. Allah ya zama da mu lafiya. Allah ya kawo ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu.